Littafin Zafin So kashi na ɗaya. Tare da ni Bin Hamza mai nishaɗantar da kullum da koyaushe. Godiya da yabo su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban halitta da ahalinsa da iyalansa da sahabbansa da masu bin sa har izuwa ranar alƙiyama. Bayan haka ina ƙara miƙa godiya ta ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bani ikon kammala wannan ɗan labari nawa mai suna Zafin So. Allah ka haɗa mu da masoyanmu na haƙiƙa masu son mu tsakani da Allah, ka raba mu da sharri, fitina, masifa da bala'i, tsautsayi da asara. Allah ka mana tsari da duk wani abin da manzanka shugabanmu mai cetonmu Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari da shi. Allah ka ba mu masoyanmu, kada mu ma mu fuskanci matsala na zafin so. Farkon labarin kenan, da misalin ƙarfe 12 na tsakar rana, wacce ake tsakiyar buga rana tana ɗaukar zafi. Hamshaƙin katafaren jirgin saman nan kuma sananne wato Turkish Airlines ke ƙoƙarin sauka zuwa doron ƙasa a makeken filin jirgin nan da ke Kanon Dabo, wato Malam Aminu Kano International Airport. Kasancewar tuni an san da saukarsa ya sa duk ma'aikatan da ke filin jirgin saman suka kasance cikin shiri. Dukkan airport ɗin ya ɗau harama, saukar tasa kawai suke jira. Sai da ya tsaya tak a sama na wasu 'yan daƙiƙu wato sekonni, sannan bayan tabbatar da daidaituwar komai ne kuma a hankali ya fara saukowa ƙasa. Hakan ya sa wata gigitacciyar ƙara ke ƙaruwa a hankali. Ba da jimawa ba sosai da diran jirgin a ƙasa, a hankali kuma kafsetin jirgin ya fara tafiya bisa dandaryan ƙasa har izuwa inda aka tanada don tsayuwarsa. Ta kuma ya tsaya ɗin. Sai bayan wasu 'yan mintuna kaɗan mutanen da ke cikin jirgin suka fara fitowa tare da saukowa ta matattakalar da aka tanadar don saukowa. Kasantuwar jirgin private ne wanda na manyan masu ji da kansu ne suke cikinsa, yasa ba waɗansu mutane ne masu matuƙar yawa a cikinsa ba. Kamar yadda yake a dokance, nan da nan ma'aikata na hukumomin da ke kula da shige da fice daban-daban suka yi rubdugu don tabbatar da cewa ba wanda ya shigo da wani mugun abun da aka saba. Daga ƙasa har zuwa sama da kuma jakunkuna da kuma jikin mutane, komai sai da aka bincika da na'urori masu gani har da hanjin cikin mutum don tabbatar da tantancewa kafin wucewa kowanne ɗaya daga cikin matafiyan. Cikin jerin mutanen da suka dira ba da daɗewa ba har da wani ɗan saurayi wanda kana kallonsa za ka san ya fita daban da sauran mutanen. Ko da kwatance za a yi, za a yi saurin gane shi ba tare da kuma an yi wani wahala ba. Fari ne sol, wanda babu wani ɗigon baƙi a jikinsa ko kaɗan. Kana ganinsa za ka rantse bature ne, za ka ɗauka ziyara kawai ya kawo Najeriya. Yana da kyan zubi da kyan yanayi gami da birgewa, kallo ɗaya za ka yi masa ka san ba wani abin da ke damunsa ko kaɗan. A hankali yake takawa da ƙafarsa mai sanye da baƙin takalmi da ya rufe masa ƙafarsa gaba ɗaya. Kana ganinsa ka san bai da damuwa. Ba kamar ni ba da nake ta fama da son wata yake nema ya illata ni. Allah kai mana maganin matsalanmu. Wando da riga kuwa na suit ne a jikinsa ruwan toka, ash color.
Kansa ba hula, sai dai baƙin kyakkyawan yalwataccen gashin kansa wanda ya matuƙar fito da kyakkyawar halittarsa. Riƙe yake da wata madaidaiciyar jaka ta matafiya da yake jaye da ita. Ya tsaya a gaban jami'an da ke tabbatar da kasantuwar babu wani gogaggen criminal sauka daga wannan wuri na airport nasu. Jagoran masu sa ido akan waɗanda suka sauka ba da daɗewa ba wani siririn mutum ne da ke ta zare ido kamar zai ci babu, yana tsaye ya sa ma wasu na'urori masu yawa ido waɗanda suke jere a wurin yana dubawa. Wannan ya shiga ya duba, babu, haka suka yi ta kai kawo. Can ya juyo da duban shi ya ce, "Kai, wannan ya shiga dubu na bala'i, kai kalli nan tukun." Mutumin ne ya faɗa wa saurayin da ke tsaye a gabansa, bayan ya dube shi ɗin ne kuma ya ce, "Menene a jakanka da kuma wannan jakar da ke hannunka?" Cikin salo na tsoratarwa. Babu wata fargaba a tare da saurayin, ya ɗaga kansa ya dube shi tare da wurga idanunsa ga sauran jami'an da suke fuskantar su. Fuska a turɓune sai ka ce waɗanda aka aiko wa saƙon mutuwa. "Jakana babu komai, wannan kuma jakata ce, ga ta nan kayana ne a ciki. Kai, wai meye ma zan ɓata lokacina wajen gaya maka bayan in kana taƙama da na'ura mai gani har da ciki ko? To bismillah, sai ka tambaye ta man ta gaya maka abin da yake cikin jakan nawa. Sai ka tsaya wani abu, in ka yarda da ita ai sai ka tambaye ta." Mutumin ya bi shi da kallo tare da kaɗa kai ya ce, "Wannan ba za ka wuce ba tukunna, koma gefe can ka tsaya." Mutumin ya faɗa yana zare ido kamar zai ci babu. Da kallo mai kama da harara, saurayin ya bi shi tare da cewa, "Akan wani dalili zan koma can? An kama ni da wani laifi ne?" "Ai ba a tabbatar da laifi ko rashinsa ba sai an kammala bincike. Kai kuma ba a gama bincikar ka ba, shi yasa na ce ka ba za ka wuce ba, ka koma can kafin a kammala." Mutumin ya faɗa har yanzu fuskarsa a ɗaure take. Kyakkyawan saurayin nan ya taɓe baki gami da kau da kai, ya ja jakarsa ya koma gefe. Ko kaɗan babu wani damuwa ko tashin hankali a fuskarsa, duk da zaratan jami'an tsaron da suke tsaye iri-iri da suke ta kaiwa da komowa a wannan tafkeken ƙayataccen filin jirgin saman da ya cika girma. Aƙalla mintuna 20 ya kwashe yana tsaye yana bin su da kallo kawai, da alama ba ƙaramin yarda da kansa ya yi ba. Jakarsa kawai ya ja ya ajiye gefe guda ya riƙe ta zama masa abin dogarawa. Bin su kawai ya yi da kallo ɗaya bayan ɗaya yana ɗauke su da kallo. Sai da ya zamana duk waɗanda suka sauka tare sai da suka fice, ya rage saura shi kaɗai, sannan shugaban masu binciken ya tako zuwa gabansa ya tsaya, suka dubi juna bisa mamaki a karon farko, ya saki fuska ya ce, "Abbas ɗan Alhaji Abdulmu'minu Sada ko? Baka tsorata ko girgiza ba, kuma babu alamar fargaba a tare da kai, me yasa?" Saurayin ya ce, "Idan ka ga fargaba da tsoro babu gaskiya ne, ni kuma ina da gaskiya, to me zai dame ni? Duk da waɗannan ma'aikata da suke nan masu hatsari a wannan wuri?" Mutumin ya sake tambaya. Saurayin ya kaɗa kai ya ce, "Kar ka manta daga Germany nake. Yanzu haka na tabbatar da cewa can ya fi nan tsaro. Hatsari kuma ba sai an yi maganan shi ba. Kayan aiki suna da su wanda ko sauro ba zai ɓuya a gare su ba sai an gane shi." Ya kau da kansa a zuciyarsa ya ce, Duk criminal ɗin da ya tsallake tantancewar can ya zo nan har kuka iya kama shi, to lallai wallahi shi ya so. Wannan haka yake. Mutumin ya murmushi ya ce, mahaifinka na ƙaunar ka matuƙa. Tun jiya ya zo yake gaya mana cewa yau za ka sauka, kada mu barka ka tafi har sai ya zo, saboda ka daɗe rabonka da ƙasar nan, kuma ya san halinka akwai karambani, za ka iya cewa za ka gane gida, wanda ba lallai ba ne saboda garin ya girma, abubuwa da yawa sun canza. Ga masu tararka can sun iso. Ya yi nuni da wata mota ta shigo, ya miƙa wa Abbas ɗin hannu suka gaisa tare da cewa, fatan ka amince da dalilinmu na dakatar da kai da aka yi. You are welcome back to Nigeria. Ya faɗi haka tare da juyawa ya koma ga bakin aikinsa. Abbas ya bi shi da kallo tare da juyawa ya dubi mahaifinsa da tuni ya fito daga cikin wannan tsaleliyar motan ba tare da daɗewa ba. Ya saki murmushi tare da jan jakarsa ya nufi inda suke da saurinsa. Tun kafin ya ƙariso mahaifin nasa fuskarsa a sake yana mai jin daɗi ya ce, "You are welcome, my son. Da fatan an iso lafiya." Cak ya tsaya a gabansa cike da murmushi ya ce, "Lafiya ƙalau, my dad. Da fatan ba wata matsala da ka ci karo da ita a Germany." Mahaifin nasa ya sake tambayarsa, ya gyaɗa kai tare da cewa, "Ba wata matsala, dad, komai ya tafi daidai. Zan so mu wuce gida don na ga kowa da kowa because I miss don na ga kowa da kowa because I miss all of you too." Mahaifin nasa ya ɗan dafa kafaɗarsa tare da cewa, "We miss you too, my son. Shiga mota mu je. Yau da kai ka dawo gida kuma ka zama babban barista, Abbas." Da sauri mutum biyu da ke tare da mahaifin nasa suka buɗe masa ƙofa ya shige gaban motar. Mahaifin nasa da sauran mutanen suka shige motar. Hankali direban ya juyar da motar tare da ficewa daga airport ɗin unguwar Nasarawa GRA. Yana da matuƙar kyau, ya yi tsari mai kyau unguwar ɗin, ya sa ko'ina cike da kewayenta abin burgewa ne. Ga duk wanda ya santa zai ba da labarin kyawun gine-ginen da suke cikinta. Ta yi kyau saboda kasantuwarta na masu hannu da shuni wannan anguwan. A ɗaya daga cikin gidajen waɗanda ya so ya zarta duk sauran gidajen ƙawatuwa matuƙa, a nan motar su Abbas ta tsaya tak. Hon ɗaya direban ya yi, tafkeken gate ɗin ya fara buɗewa. A hankali kuma motar ta wuce zuwa cikin gidan. A cikin gidan kuwa, tsaye a cikin gidan, kyakkyawar kicin ɗin ‘yan mata ne guda biyu a kicin ɗin waɗanda suka shafe sama da awanni 2 suna hidima a cikinsa, ba don komai ba sai don dawowan babban baƙonsu da suke jiran dawowansa yau. Ba wai iya kicin ɗin kawai suke ba, kaf ilahirin gidan ya gauraye da ƙamshin girke-girke. Girki na alfarma da kyawawan 'yan mata biyu suke yi, hira suke yi jefi-jefi yayin da aikin nasu ke tafiya kai da kai. Bayan kammala komai ne kuma suka fara aikin safarar abincin daga kicin zuwa wurin da aka ware na musamman don cin abinci. Bisa wani tafkeken teburi wadda ke kewaye da kujeru. A giftawar da suke a falon ne wacce ke zaune ita kaɗai ta dube su gami da murmushi ta ce, "Lallai kuna hidima sai ka ce masu saukar baƙi 10. Mutum ɗaya ne fa zai dawo, ko kun manta ne?" Suka dakata, ɗaya daga cikinsu ta ce, "Wallahi momi, ni ma haka na ce, amma Safiya ce ta dage, kin san tana ji da yayan nan nata." Wacce ake kira da Safiyar ta ce, "Momi, kin ga laifina ne? Yaya Abbas ai ɗaya ne tamkar da dubu, ba ma 10 ba." Duk suka yi dariya, su biyun suka wuce tare da ci gaba da shirya kayan da ke kan faffaɗan teburin. Zahara, Safiya ta faɗi sunan ba tare da ta Dube ta ba ta ce, "Na ƙagu na ga Yaya Abbas, ko don na ga yadda ya canja a cikin shekaru 3n nan." Wani canjawa zai yi kuwa? Yadda kika san shi da haka dai za ki gan shi yanzu ma. Sun ma iso fa. Zahara ta faɗi haka. Safiya ta ɗan kasa kunne tare da cewa, "Na ma ji alama." Bayan ɗan ƙanƙanin lokaci sallamar tasu ta ratsa falon. Abbas ne tare da mahaifinsa wadda ke riƙe da hannunsa cak suka tsaya. Har yanzu Abbas na riƙe da doguwar jakarsa. Murmushi ne kawai ke tashi a fuskarsa, ga alama yana mai farin ciki da dawowarsa gida Najeriya. A yanayin yadda farin ciki ke bayyane ƙarara a fuskokinsu dukkaninsu, hakan zai sa ka fahimci yadda gidan ke cike da soyayyar Abbas ɗin, wadda ya shafe tsawon shekaru 3 yana ta karatu a ƙasar Germany. A hankali suka taho tare zuwa cikin falon. Safiya da ke tsaye tana murmushi a hankali, murmushin nata ya kuma fara sauyawa zuwa ɓacin rai. Ta zaro ido gami da ja da baya a ɗan tsorace sakamakon haɗa rai da yayan nata ya yi. Daidai sanda suka haɗa ido ya watsa mata wani uban harara cike da tsana gami da jin haushinta. Kuma, to fa, me hakan ke nufi? Lallai da wani abu a ƙasa. Don jin wannan ƙayataccen labari, ku kasance da ni Bin Hamza. Cikin matuƙar mamaki ta ci gaba da kallon fuskar tashi. Tun safe take haƙilo a kansa don ganin ta yi masa abin da zai faranta masa rai. Amma daga dawowarsa zai yi mata haka? Ta dube shi ta ce, "Yaya, lafiya kake harara ta haka? Ko dai dama da haushi na ka dawo gida?" Da girgiza kai ya ce, "Ba wai haushinki nake ji ba, na dawo da shi ne sarai, sai bayan da na sauka a gidan nan ne kawai kika ɓata min rai, amma na dawo da farin cikin son ganin ku. Sauƙana a gidan ne kika ɓata min rai?" Momin su ta tambaya cikin alamun rashin fahimta. Abbas ya gyara tsayuwa tare da cewa, "Na san ita ta shirya girki a gidan nan, shi yasa ƙamshi ya baɗe ko'ina har izuwa waje. Mutanen da suke waje suna jin ƙamshi, amma ba lallai su ci abincin ba. Kin ga an shiga haƙƙinsu." Safiya ta kaɗa kai ta ce, "A kan dai abinci ne ko? To ai dama kai na yi, tun da ba ka so bari na kwashe kayana. Zahara, don Allah zo ki taya ni mu mayar da abincin nan kicin kawai. Kai ƙarshe ma ina ga gara a zubar ko a yi sadaka da shi zai fi." Ta kai ƙarshen maganar ta game da takawa zuwa teburin. Da sauri ya dakatar da ita da cewa, "Ke bari mana, zan dai taimaka na ci ko da kaɗan ne na gani." Duk wanda ke falon sai da ya yi dariya. Momin ta ce, "Daga dawowarka har kun fara ko? Ai da ka bar ta ta kwashe abinta." "Ina, ai momi, ai yanzu ba abin da na fi buƙata kamar abinci. Saboda yunwa a cikina, kin san abincin Turawan nan ba wani riƙe ciki yake ba." Abbas ne ya yi wannan furuci. Safiya ta tako tare da cewa, "Kafin nan dai kawo jakar taka ko?" Ya miƙa mata da murmushinsa. Ta karɓa, ya taka da sauri zuwa ga kujera ya zauna, sannan suka shiga yin cikakkiyar gaisuwa irin ta waɗanda suka saba, waɗanda kuma suka daɗe ba su haɗu da juna ba. Abbas ɗin cike yake da mamaki. Ya wuce sai ya ga kamar bayan mintuna 30 ne ya dawo zuwa falon, ba yadda ya canza hatta suturar da ke jikinsa. Kai tsaye teburin cin abincin ya wuce ya zauna, ya dubi Safiya da ke zaune a gefe ɗaya daga cikin kujerun da suka zagaye tebur ɗin ya ce, "A zuba min." Ta dube shi sannan ta dubi Zahara ta ce, "Kin ji wai a zuba masa, to ai na sayarwa ne, sai dai ka faɗi ko na nawa kake so." Ya dube ta ya ce, "Idan na sayarwa ne aikin san zan iya saya ko nawa ne ko? Amma dai ki aje wannan batun, zuba min na ci tukun, yunwa nake ji." "To, ka ce don Allah," ta faɗa kamar mai zare masa ido.
Ya gyaɗa kai tare da cewa, to na ce don Allah, don Annabi a zuba min. Zahara da ke zaune ta ƙyalƙyale da dariya tana cewa, idan mutum yana kusa da ku sai cikinsa ya yi ciwo don dariya. Ta kau da kanta kawai tare da ci gaba da abin da ya zaunar da ita a wurin. Sai dai a yanzu ba wani aiki da take yi sai satar kallon kyakkyawan fuskar saurayin nan abin santa, wato Abbas. Duk sanda ta lura idonsa ba a kanta yake ba, shi take kallo. Har shi kansa sai da ya lura da hakan, shi ma ya fara kallonta don yana son ya fahimci irin kallon da take masa. Ganin hakan kuwa zuwa can ta miƙe tare da cewa, Safiya, idan kun gama hirar taku ina ɗaki, don na lura hiran ba mai ƙarewa ba ce. To ke ki je ɗaki ki yi me? Safiya ta yi saurin tambayar ta. Abbas ya ce, kika sani ko ni ne na ta gaji da ganina a wurin? Ta yi saurin girgiza kai ta ce, a'a yaya, na isa. Aikin nan da muka yi shine kawai ya sa na gaji. To shikenan, sai na zo, Safiya ta faɗi haka. Zahra ta bi Abbas da wani irin kallo wadda har sai da ya sa shi tsarguwa, ta juya ta nufi ɗakinsu. Tana shiga ta mayar da ƙofa ta rufe tare da jingina kanta a jikin bango ta saki murmushi. Zuwa can kuma ta taka zuwa cikin ɗakin ta zauna daidai sanda ta iso bakin tafkeken gadon da ke cikin ɗakin. Ta ɗauko faffaɗar wayarta tare da kamo wani kyakkyawan hoton Abbas da ke cikin wayar. Ta ƙura masa ido lokaci guda kuma ta ce, "Oh Allah sarki, Abbas ɗina, na fi kowa farin ciki da dawowarka, zuciyata ta bar maraici daga yau, kuma lokaci ya yi. Haka kuma lokaci ya yi da zan furta maka kalmar da na daɗe ina ɓoyewa. I love you, Abbas." Ta limshe idonta game da bin gadon ta kwanta. A ɓangaren su Abbas kuwa, sanda ta tashi Abbas ɗin har sai da ya tafi ɗan gajeren tunani. Zuwa can ya ɗago kai tare da cewa, "Sista, ni fa ban gane irin kallon nan da Zahra take min ba. Sai ka ce bata san ni ba. Wai anya lafiya take kuwa?" Dariya Safiya ta yi tare da cewa Dariya kawai Safiya ta yi tare da cewa, lafiyar ce ta kawo haka. Ai ka sani, ko baka sani ba ne, son ka take yi fa. Ya yi saurin dakatawa da cokalin da ke gab da shiga bakinsa ya ce, So, so kuma fa?" Safiya ta ce, me kuma na wani irin razana? Ko ka manta akwai aure a tsakaninka da ita ne? Kuma ai daɗi zai yi farin ciki da haka tunda ‘yar ƙaninsa ce. Kaga sai a yi dakan dakan ɗaka shiƙar ɗaka. Kamar me? Hararta haka ya zaro mata ido ya ajiye cokalin da ke hannunsa ya ce, kin ga, idan ma shawara kuka yi da ita akan haka, to ki koma ki gaya mata za ta wahalar da kanta ne kawai. Kai? Wai sona take tab aiki ja. Ya kai ƙarshen maganarsa da ƙarfafa zancen nasa. To me yasa ma take sona? Safiya ta yi saurin tambaya. Abbas ya bi ta da kallo ya ce, me naki na tambaya? Dalili wai ko dai kana wani ƙorafi ne, ko baka son mata ne, ko kuma ita ce baka so? To idan ma wai gaya miki ta yi ki faɗa mini, to ki koma ki faɗa mata cewa ta makara. Safiya ta yi dariya tare da cewa, ni ba mu yi haka da ita ba, idan ma tana son ka, ai tana da baki ko? Kuma ai mace ce, ba abin da bata da shi, son kowa ne ƙin wanda ya rasa. Idan ka ce ba ka son ta, Allah zai bata wani. Yawwa, to gara ma ki ce wani, amma ba ni ba. Abbas ya yi saurin faɗan haka. Ta.
Ta kau da kai tare da cewa, "To yi haƙuri, ci gaba da cin abincinka." Ya miƙe tsaye tare da cewa, "A'a, ba zan ci ba, ki cinye kayanki." Ta gyaɗa kai tare da cewa, "Dole ka ce haka mana, tunda ka cika cikinka ka ƙoshi, uwar kashinka ya ɗauka, dole ka ce haka." Ko waigowa bai ƙara yi ba, ya wuce zuwa ɗakinsa. Zama ya ɗanyi na kamar mintuna 5, kwatsam ya tuno da ita, hoton fuskarta ya fara zagayowa idanunsa. Sai yanzu ta faɗo masa a rai, tabbas tana ɗaya daga cikin na farkon da za su iya fara sanin dawowarsa. Ya miƙe tsaye tare da nufar 'yar madaidaiciyar sef ɗinsa, ya buɗe wata kwaba, ya zaro wata tafkeken hoto mai matuƙar kyawu ya ƙura masa ido. Hoton wata kyakkyawar budurwa ce da ta wuce misaltawa, musamman da yake an ɗauke shi da yadda ya kamata kuma tana murmushi. Daga ƙasan hoton an rubuta suna Maryama. Murmushi ya fara sauka a fuskarsa, ya sa hannu ya goge ƙurar da ke kan hoton, ya dubi kyansa ya ƙara fitowa fili sosai. A hankali kuma ya fara cewa, "Allah sarki Maryama, tsawon shekara 3 na yi rashinki, yau na dawo, ƙiris ya rage na zo inda kike kamar yadda na yi miki alƙawari a baya." Ya ci gaba da bin hoton da kallo cike da murmushi da ke nuni da tsananin son da yake yi wa wacce ke cikin hoton. Ayya, kayya, amma Abbas ba zai kai wannan labarin ba. Gaskiya ya yi ganganci. Anya hakan ba ganganci ba ne kuwa? To, za dai mu je yadda yake, mu je zuwa kawai. Ku ci gaba da kasancewa da ni Bin Hamza don jin yadda za ta kasance a cikin labarin Zafin So. Kamar yadda na fara baku, ci gaba da sauraro. Idonsa na kan hoton ya miƙe tsaye ya fara takawa zuwa wani ɓangare daban na ɗakin. Haka ya ci gaba da tattakawa kamar mai safa da marwa na ɗan wani lokaci. Sannan ya saki murmushi na ƙarshe tare da dawowa gaban wannan sef ɗin da ya tsaya, ya mayar da hoton inda yake rufe. Ya miƙe kai tsaye kuma zuwa gadonsa ya kwanta. Tunane-tunane ya yi ta yi har zuwa sanda sallah, sanda ya tashi ya je gabatar da sallah, barci ya kwashe shi daga baya. Kasancewar da gajiya a jikinsa sosai, sai wajen la'asar ya tashi kai tsaye kuwa ya shiga bathroom, ya wuce ya yi wanka, ya dawo ɗakin nasa ya sallah la'asar. Bayan ya gama ne ya kuma wucewa ma'ajiyan kayansa ya canza sabon dressing. Kasancewarsa saurayi ne mai cikar halitta ya sa duk kayan da ya saka suna yi matuƙar masa kyau, musamman waɗanda ke jikinsa da suke na musamman. Kai kana ganin shigar da ya yi ma, ka san inda yake nufin zuwa, babban guri ne a gare shi. Ya saka wani ɗan ɗasheshen ƙwamemen takalmin da ke ƙafarsa, ya tako gaban tafkeken madubin da ke ɗakin nasa, ya bi shigar ƙananan kayan nan nasa da ya dube su da kallo, a sannan ya ɗora faffaɗan baƙin gilas ɗin da ke hannunsa zuwa idonsa. Ya shafi yalwataccen gashin kansa game da sarawa kan nasa, bayan da shi kansa ya tabbatar da shigan ta yi masa kyau. Ya koma ga sef ɗin da ya buɗe wata kwabar daban kuma da ke ciki a gefe. Makullan motoci ne kala-kala, ya ɗauko guda ɗaya ya mayar ya rufe tare da juyawa ya bar ɗakin. Zaune a falon su biyu ne kamar yadda suka saba. Hira suke yi sosai, motsin fitowarsa ne ya dawo da hankalinsu gare shi. Safiya ta yi saurin sakin murmushi mai kama da dariya ta ce, "Ɗan gaye, iya ɗaukar wanka da kansa a nan? Ina zuwa ne haka kam?" Kamar bai ji ta ba, ya yi ta tafiyarsa.
Sai da ya zo har gabansu sannan ya ce, "Inda nake so zan je, akwai wani abu ne?" Ta girgiza kai tare da cewa, "To, ka dai bi a hankali, kada ka ɓata, ka san yanzu garin nan fa ya girma ba kamar yadda ka sani a baya ba ne. Yanzu haka akwai sabbin tituna, akwai sabbin gadar sama, kai hatta titin ƙasa an yi a garin nan." Zahara ta kwantar da kanta a kujerar da take kai ta ce, "To fa, wanda ya dawo daga ƙasar Turai har za a gaya masa ganin ƙyale-ƙyale?" Abbas ya saurin ɗago kansa ya ce, "Yawwa ‘yar gari, gaya mata dai. In dai don waɗannan ne, to naku a nan na wasan yara ne kawai. Na tabbata a titunan da aka yi muku yanzu duk irin na da ne. Titunan ƙasar Germany kuwa, ba magana. Idan kika kalli ƙasa sai kin ga fuskarki a ciki saboda tsabar ƙyalli da sheƙi da yake yi. Idan kuwa batun gadar sama ake yi, to kusan duk titi akwai irinsu, ba irin taku ba. Na tabbatar kuwa baki taɓa ganin inda aka fasa dutsen da ya kai girman garin nan aka yi titi a tsakiyarsa ba." To akwai inda na baro an yi haka. Safiya ta kaɗa kai tare da cewa, "Amma ai duk da haka mu ma wata ran za mu kai matsayin da suka kai. Amma dai kafin ku kai matsayin da suka kai ɗin, su kuma sun ninka haka. Amma ai da sannu komai zai tafi daidai. Yanzu dai ba wannan ba, serious nake gaya ma, ka kula." Abbas ya gyaɗa kai ya ce, "Ba ma wani wuri zan je ba, wajen Imran shi kaɗai zan ziyarta." "Ka ce wurin aminin naka za ka je." Safiya ta yi murmushi ta yi saurin katse shi. Ya gyaɗa kai da cewa, "Eh, to daga can kuma zan je wani wurin, duk inda dai na ga ya cancanci na je a yankin Nasarawa, iyakaci na kenan. Kin ga ko ihu na ƙwala za ku jiyo ni daga nan gida." Duk suka yi dariya. "To sai na dawo." Ya faɗi haka sanda ya taka ya wuce. "A dawo lafiya," dukansu suka amsa da haka. Zahara ta bi shi da wani irin kallo wadda ta saba yi masa sau da dama ko kuma sau ɗaya. Yana juyowa suka haɗa ido, ya ɗauke kansa ya yi waje. Ta bi ƙofar fitan da kallo wadda ko ƙiftawa ba ta yi. Hakan ya sa ba ta ma ji maganar da Safiya ke yi ba har sai da ta taɓa ta, ta ɗan firgita ta dawo hayyacinta. Safiya ta bi ta da kallo tare da cewa, "Har kin fita? Kin yi nisa a wannan kogin tunanin? Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci haka, lafiya kuwa?" "Ba komai Zahara," ta amsa tare da mayar da kanta ga makekiyar TV da ke manne a jikin bangon ɗakin. Zurfin cikin Zahara ya kai ƙololuwa, ƙololuwar ma na ƙarshe. Ta shafe tsawon shekaru 17 a gidan sakamakon mahaifanta da suka rasu dukansu tun tana ‘yar ƙaramar yarinya. Hakan ya sa ta dawo gidan su Abbas ɗin kasancewarta ‘yar ƙanin mahaifin su Abbas ɗin. Duk duniya Zahara ba abin da take so da ƙauna fiye da Abbas, amma daidai da rana ɗaya ba ta taɓa furta masa hakan ba. Abin da kawai take ƙudurcewa a ranta shine akwai lokaci. Amma lallai lokacin nan yaushe ne? Amsar da ita kanta bata sani ba kenan. Lallai kuwa Zahara kin yi ganganci, domin zurfin ciki bai da amfani, kamar yadda wani abokina ma yake da shegen zurfin ciki. To amma daga baya hakan bata haifar masa da ɗa mai ido ba. To Allah dai ya sa ki dace. Abbas yana fitowa harabar gidan kai tsaye motar da ya ɗauko makullinta ya dosa. Wata CB7 ne wacce kusan kowa da ita ya san shi. Yadda ya bar ta haka take har yanzu. Kai tsaye ya juyar da ita ya waje tare da bin kwaltar da ta yi kudu. Ya ɓullo ta ƙofar Nasarawa ta da ya ɗauki kwaltar da ta yi yamma kuma. Tafiya kaɗan ya yi Ya ci birki a bakin wani madaidaicin gida. Ya fito kai tsaye ya durfafi cikin gidan, bai dakata ba har sai da ya isa falon tsakiya. Wadda ke tsaye a tsakiyar falon suna haɗa ido ya saki shewa ya dunƙule hannayensa biyu, yayin da Abbas ɗin ma ya yi haka suka haɗa. Ai yanzu nake shirin na taho gidan. Abbas ya katse shi da cewa, ai ni gani nan na zo, saboda rashin mutuncin ka ma ya yi yawa. Ko a waya baka kiran ka ji na sauka lafiya ko ban sauka ba. Imran ya ce, kaga daɗi ne ya haɗa ni da aiki wallahi, ka san yau ko ofis bai je ba, saboda ni kaina ne ma ban je ofis ba saboda shiryen tariyarka kawai duk yau ɗin nan, sai yanzu ma na samu nutsuwa. Ya ja hannunsa da cewa Abbas ya kau da kai da cewa, ba dai ka zaɓi zama ɗan kasuwa ba. Idan kuwa ka zaɓi haka lallai ka rinƙa wahala kenan. Imran ya yi dariya ya ce, ba wata wahala, yanayin aiki ne. Shikenan kaifa ka zama barista ko? Abbas ya gyaɗa kai tare da cewa, na zama lauya kamar yadda na daɗe ina da burin hakan a cikin raina. Burina ya cika, saura kuma burina ɗaya da ya rage min a duniya. Da sauri Imran ya ce, wani irin buri kenan? Abbas ya taka kaɗan tare da cewa, auren Maryama. Imran ya kau da kai da alama bai ji daɗin maganar ba, zuwa can ya ce, wannan Maryama ta gidan marayu? Abbas ya gyaɗa kai tare da cewa, ƙwarai kuwa, ita nake nufi, ina da wata Maryaman ne bayan ita? Imran ya numfasa ya ce, wallahi a zatona tuni ka manta da wannan yarinyar, saboda ba zan daina gaya maka cewa ba ku dace da ita ba. Gatanka da nata ba ɗaya ba ne, kai kowa ya kalle ta ya ganka ya san ka yi mata nisa. Ya kamata a ce ka san haka, ka yi iyaka tsakaninka da ita. Sai dai fa ku gaisa kawai idan ka kai ziyara gidan marayu don agaza musu, amma ba wai aure ba. Abbas ya dube shi sosai ya ce, idan da waɗannan kalamai naka za su yi tasiri a zuciyata, da tuni sun yi, da kuma na rabu da ita. Amma wallahi duk sanda kai magana irin wannan, to son Maryama ƙaruwa kawai yake a zuciyata. Yanzu ma haka can zan yi, saboda idan ban ganta ba hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Imran ya ce, shi yasa ko zama ba za ka yi ba? Ai ba zan zauna ba. Ya juya tare da cewa, can na tafi, sai na dawo. Imran ya bi shi da kallo ya ce, gidan marayun za ka je? Abbas ya dakata ya juyo tare da cewa, e, gidan marayu zan je. Kuma gidan su Maryama ba? Ko za ka raka ni ne? Imran ya bi shi da kallo kawai sannan ya ce, a'a, ni kam ina da abin yi, sai ka dawo. Abbas ya juya kawai ya fice kai tsaye, motarsa ya hau ya bar yankin gaba ɗaya. Inda yake burin zuwa bai tsaya ba sai a bakin tafkeken gate ɗin da ba a hango ƙarshensa saboda tsabar girmansa. Ta bakin wata ƙatuwar gate ɗin shiga ya wuce da motarsa. A hankali yake tuƙa motar tun da ya shigo cikin gidan, duk inda ka kalla yara ne ƙanana da matasa daban-daban suna harkokinsu, gine-gine kuwa daban-daban na makarantu, guraren kwana da sauransu. Kai, wasu ababen ma ba a magana, a wani ɓangaren kuma wasu ababen tausayi sai a irin waɗannan guraren. Yara ne abin tausayawa iya ganinka, waɗanda nan ne kawai gatansu, sai dai abin ba magana. Sai da ya je daidai inda yake son tsayawa sannan ya tsaya, ya fito daga motar tare da jingina a jikin motar, ko da yake ta baya ya hange ta, amma ya tabbatar da cewa ita ce. A tsugunne take riƙe da hannun wasu yara biyu, da alama akwai abin da take faɗa musu. La, Anti Maryam, ga Uncle Abbas can ya zo, yarinya ƙaramar ce ta faɗi haka. Idanunta suka fara zarowa waje saboda mamaki. Abbas?
Ta faɗi haka. A hankali ta juyo da fuskarta daga inda suke suka haɗa ido, da sauri kuma ta saki hannun yaran tare da miƙewa tsaye. Wani irin kallo suke wa juna inda ko ƙiftawa ba sa yi. Allah sarki Lobayya. Ni ma dai Allah ka sa wacce nake so ta gane ina son ta. Sai da suka shafe tsawon lokaci a haka, sannan a hankali ƙafarta ta fara takawa da kanta zuwa inda yake. Idonta na kansa, sai da ta matso dab da shi sannan ta furta sunansa, Abbas. Na'am, Maryama. Shi ma ya faɗa sunanta lokaci guda, kuma wani yalwataccen murmushi ya faɗaɗa a fuskarta. Ranta ya kai maƙurar ƙurewar daɗi da ganinsa. Ba tare da tsammani ba, abin da ya fara zuwa mata a ranta shine sanda za su rabu. A daidai nan ne yake sanar mata da tafiyarsa, yake ba ta haƙuri gami da yi mata alƙawarin dawowa. A wancan lokacin hawaye ne a idanunta, yau kuma gashi murmushi ne da farin ciki a tare da ita. Ta ƙara rage tazarar da ke tsakaninsu sannan ta ce, "Ashe za ka dawo gare ni? Ashe baka manta da ni ba? Ashe mafarkin da nake ta yi zai tabbata?" Ta kai ƙarshen maganar nata sanda ta ƙarasa jikin motar. Ya juyo tare da dubanta, ya yi murmushi ya ce, "Dama ai na gaya miki da cewa duk daren daɗewa dole zan dawo gare ki, ba zan taɓa mantawa da ke ba. Ta yaya ma zan manta da rayuwata?" Ya faɗi haka sanda ya juyo suka dubi juna. "Yaushe ka dawo?" Ta yi saurin tambayar. Sai ce, "Yau na dawo. Ban so na yi komai ba, na yi iyakar ƙoƙarina akan na bari sai gobe da daddare ko kuma da safe na zo, amma na kasa jurewa. Saboda zuciyata ta zaƙu ta yi ido huɗu da fuskar da ta shafe tsawon shekaru 3 ba ta yi tozali da ita ba." Murmushi mai kama da kunya ya sake faɗaɗa a fuskar Maryama, sannan a hankali kuma ta ce, "Na daɗe ina ba wa zuciyata yaƙinin cewa za ka dawo, saboda ina da tabbacin kai ba mayaudari ba ne, kuma ba son wasa kake yi min ba. Duk da cewa ina yawan tambayar kaina me yasa na bari har na yi zurfi akan son wadda ba tsarata ba, wadda ya fi ni komai a rayuwar duniya, sai dai nakan yi saurin ba wa kaina amsar cewa rabo ne da ni, shi yasa Allah ya nufe ni da samun wadda nake so, shi ma yake ƙaunata kuma yake kula da ni." Abbas ya kai kallonsa ga sararin sauran wuraren da suke wurin da kuma shuke-shuke, sannan ya dube ta ce, "Ba na so ki rinƙa kawowa a ranki cewa akwai wani bambanci tsakaninmu, ni da ke da kowa, duk bayin Allah ne. Fifikon duniya da matsayi ba su ba ne ababen taƙama, saboda Allah ke ba da su, ba dabarar mutum ba. To ki rinƙa ɗauka cewa ke ma kamar kowa kike, ki saki jikinki." Ni ɗin Abbas? Ba zai yiwu ba. Ni Abbas na yi miki alƙawarin ba abin da zai raba mu sai mutuwa. Binsa ta yi da kallo kawai saboda ta tabbatar da gaske yake, domin babu alamar wasa a ciki. Zuwa can ta ce, "Akwai babbar magana kuma albishir, amma mu je wajen Mama Hajjo za ta faɗa maka." "Amma me yasa sai ita? Ke ba za ki faɗa min ba?" Abbas ya tambaya. Ta hurga masa idonta tare da cewa, Idan da haƙƙina ne na faɗa maka, to da zan faɗa maka, amma ba haƙƙina ba ne. Zan fi kowa farin ciki da hakan, amma ba a bakina ya kamata ka ji ba, daga bakinta ne, saboda ita ce uwata kuma ubana. Abbas ya gyaɗa kai ya sake yin murmushi tare da cewa, "To mu je." Gyaɗa kai kawai ta yi suka jera tare har cikin gida suna hira mai cike da nishaɗi. Suka jera su da nufin wani ɗan madaidaicin gini da ke nesa kaɗan da su. Zaune a kujerar wata farar kamilalliyar mata ce da ke sanye da fararen kaya, idanunta na sanye da farin gilas.
Faffaɗan tebur ne a gabanta wadda ke ɗauke da fayil-fayil da sauran takardu. Wani mutum ne ke tsaye a bayanta ya miƙa mata takarda da ke hannunsa ya ɗago kai. Ta ɗago kai tare da dubansa ta ce, "Ka tabbatar da abin da aka turo zai kai yadda zai wadaci yaran nan ko?" Ya yi saurin ɗago kai tare da cewa, "Wallahi ranki ya daɗe, zai isa, don ba na jin ma idan an taɓa kawo mai yawan wannan na wannan karon." Ok, to ka je ka kula da yadda za a shigar da su sto kafin ka dawo na sa musu hannu, sai ka bi ka karɓi takardar. To ranki ya daɗe. Ya faɗi haka tare da juyawa daidai sanda ya fita ne Abbas da Maryama ke shigowa gami da yin sallama. Amsawa ta yi da mamakin kuma da sauri saurin ɗaga glass ɗin da ke idanunta. To, Abbas a gidanmu? Allah ya nufi dawowa kenan. Allah ya nufa na dawo, ya faɗi haka. To bismillah ku zauna. Ta faɗi haka sanda ta yi nuni da kujerun da ke gabanta. Sai da suka ɗan taɓa hira kaɗan sannan Maryama ta ce, "Mama, sai ki faɗa masa ai." Sai da ta ɗan bita da kallo sannan ta juyo ga Abbas ta gyara zama ta ce, "Na san za ka yi mamaki idan na sanar maka da cewa duk da tsawon shekaru 18 da Maryama ta kwashe a wannan gida mun samu iyayenta na ainihi." Da sauri ya ɗago kai cike da al'ajabi ya juya suka dubi juna da Maryama sannan ya juyo ya ce, "An samu iyayenta fa kika ce?" Bai jira amsa ba ya saki wani murmushi mai taushi. Ko ba komai ƙalubalen da yake zaton fuskanta na auren Maryama zai ragu matuƙa. Ta ci gaba da cewa, sai dai saboda kai ta ƙi bin su, ta ce ba za ta je ba har sai ka dawo ta faɗa maka, kuma ka san inda ta tafi. Gudun kada a samu akasi ta rasa ka, ka san tana son ka sosai. Ta kai ƙarshen maganar da sigar zolaya, Maryama ta rufe fuskarta ta yi ciki saboda kunya. Sun ɗauki lokaci suna tattaunawa akan abin da ya faru sannan suka miƙe. Abbas ya zaro wani rubutaccen cek a aljihunsa tare da ɗorawa a kan tebur ɗin da faɗin, "Mama, ga wannan a bawa yara sannan a sayi goro." Ta bi cek ɗin da kallo tare da faɗin, "Ka dawo ko? Hidima ya dawo. Idan da irin ku marayu ba za su taɓa yin kuka ba. Allah ya saka da alkhairi." "Amin summa amin," suka faɗi haka tare da Abbas ɗin. Yayin da ya juya, Maryama ta matsa dab da ita cikin nuni da hannu ta ce, "Mama, yanzu zan dawo." Maman ta ɗaga kai kawai, Maryama ta juya tare da bin sawun Abbas. A hankali ƙafafunsu ke takawa ba tare da ɓata lokaci ba Abbas ya dube ta ya ce, "Me yasa ba za ki faɗa mini iyayenki ba?" Dama hakan nake so. Tana mai duban gabanta ta ce, "Saboda mun yi alkawari da kai akan dawowarka ne, kuma ba na fata a ce na saɓa alkawarin wadda ya yarda da ni ya bani ajiyar zuciyarsa, shi yasa ban bi iyayena ba. Amma wani tabbaci gare ki na cewa zan dawo?" Ya sake tambayar ta karo na biyu. "Bayan iyayenki sun zo kuma me yasa baki bi su ba to? Kina da tabbacin zan dawo gare ki ne?" Tun kafin ya rufe bakinsa ta ce, "Saboda na yarda da kai fiye da kowa a duniya." Cak suka tsaya sanda suka ƙaraso jikin motar Abbas. Ya ɗan ƙura mata idanu tare da cewa, "Ina iyayenki suke?" Cikin salo na mai kama da nazari ta ce, "A garin Haɗeja ne, Katsina. Akwai full address ɗin a rubuce a hannuna." Abbas ya kaɗa kai tare da cewa, "Komai ya yi daidai, hakan ya yi min daɗi matuƙa. Ki bari zan kai ki da kaina, ni ma zan so hakan. A ce kai ne mutum na farko da iyayena za su gani a tare da ni, amma za mu iya tafiya gobe?" Ya yi dariya game da ɗan hararar ta ya ce, "Saboda kin ga na dawo shine har wani son ki tafi kike yi? Za mu je amma ba gobe ba." Ta ɗago kai tare da cewa, "Sai jibi?" Ya girgiza kai da faɗin, "A'a, sai sati." Ta sake tambaya, Ta gaba. Ya ƙara girgiza mata kai da a'a. Ta yi dariya tare da cewa, "To sai yaushe za mu je?" Ya ce, "Kin ga yau yau na dawo, kuma dole akwai abubuwa da yawa da zan yi waɗanda suka zama dole. Ki bari sai nan da sati 2 ko 3 sai mu je. Idan ka ce sati 2, ranar Litinin ta sama kenan." Ta faɗi haka. Ya gyaɗa kai da cewa, "Haka nake nufi." Ta yi murmushi tare da cewa, "Allah ya kai mu, ni dai fata na da kuma farin ciki na na gan mu tare." "Ni ma haka." Ya faɗi haka tare da ja da baya ya buɗe motarsa. Jin kaɗan ya fito ta tako ya tako gare ta, ya miƙa mata abin da ke hannunsa da faɗin, "Ga tsarabarki." A hankali ta karɓi kwalin da ya miƙo mata, ta bi shi da kallo tare da cewa kamar yadda ya faɗa. Ta bi shi da kallo na tsawon wani lokaci. Tamfatsetsiyar wata sabuwar waya ce dal tana ta sheƙi da walƙiya. Ta ɗan limshe ido tare da cewa, "Wannan fa?" Ya ce, "Waya ce da na taho da ita musamman domin ke. Don ke aka yi ta, shi yasa za ki ga sunanki a jikin wayar, kuma duk duniya ke kaɗai ce mai irinta. Saboda har kamfani na je." Idon tana kan kyakkyawar wayar, ta ɗago ta dube shi tare da cewa, "Ka yi min abubuwa da yawa a rayuwata. Ka fi kowa ƙaunata a duniya, ba ni da shakku a kanka." Ya katse ta da cewa, "A wajena har yanzu ban yi miki komai ba, saboda zan iya yin komai a kanki." Ya ɗan dawo ya jawo goron numfashi tare da cewa, "Bari na tafi ko, saboda yamma ta yi. Ki duba cikin wayarki, akwai lambata, za ki iya kirana duk sanda kika so. Sai mun haɗu next time." Ta gyaɗa kai kawai sai da ya taka sannan ta ce, "I always believe in you, my everything." Ya yi murmushi tare da cewa, "I believe in you too." Ya ƙarasa ga motar ya shige tare da juyar da kai a hankali, ya sauke glass ɗin, suka ɗaga wa juna hannu, sannan ya taka motar ya wuce kai tsaye kuma ya nufi gida. Abin da ya tabbatar a ransa shine lokacin ɓoye-ɓoye fa ya wuce, yanzu lokaci ya yi da kowa zai san cewa Maryama ce zaɓinsa. Nema dai mai zaɓi na tana nan. Allah ka cika mana burinmu. Lallai kuwa akwai babbar cakwakiya a lamarin nan. Ita kuwa Maryama bin motarsa kawai ta yi da kallo har sai da ta daina hangota. Wani murmushi ne ke tashi daga fuskarta, ta dawo da kallonta ga wayar da ke hannunta, ta juya ta tare da barin wurin da take tsaye cike da farin cikin da ta daɗe ba ta yi irinsa ba. Bayan kwana 3, da misalin ƙarfe 8 na dare, zaune a falon ƙayataccen gidan, ahalin gidan ne dukkaninsu har da Imran. Idan ka cire Zahara wacce ita kaɗai ce ba ta falon. Zaune a kujera daban-daban, hira suke ta taɓawa sosai. Abbas na ba da labarin irin yanayin da ya tsinci kansa a ƙasar Germany da yadda zamansa ya kasance. Zuwan Dadi ya gyara zama tare da duban Abbas sosai ya ce, "Na yi iyakar iyawata da kai akan ka yi karatunka a fannin kasuwanci, amma ka ƙi, ka dage akan cewa lallai lauya kake son zama, kake sha'awa. To gashi dai Allah ya ba da dama ka zama yanzu." Abbas ya ce, "Dadi, da a ce ni kaɗai ne to da ba ni da zaɓi, dole na yi kasuwanci, amma akwai Imran, shi ma ɗanka ne, kuma abin da yake sha'awa kenan, shi ya sa na ga to ni bari na tafi wani ɓangaren daban." Imran ya katse shi da cewa, "Dadi, wallahi ba wani faɗa kawai yake yi, fakewa kawai ya yi da haka." Abbas ya zabga masa wata irin uban harara, sai ya kau da kansa tare da cewa, "To me ya aibu don na yi ƙoƙarin yin abin da nake so?" Dadi ya ce, "Ko ma dai menene, yanzu gashi ka samu ai. Ma'aikatar shari'a ta ƙasa ta nemi yiwuwa ka yi aiki da su, to matsalar gaskiya dole sai dai ka koma Abuja da zama dindindin. To na nuna musu hakan ba mai yiwuwa ba ne. Akwai ire-iren hakan da yawa, amma gaskiya duk ban aminta da su ba saboda wasu dalilai. Daga ƙarshe dai hukumar kare haƙƙin ɗan adam da kula da haƙƙoƙin mata ta duniya Sun nemi ka yi aiki da su ta reshensu da ke nan Kano. Za ka zauna da su, za ka sa musu hannu a contract ɗin da kuka yi da su. Sannan za ka shirya za ka fara aiki a kan shari'a wadda za a yi sabuwar shari'a a Norwest University a ranakun ƙarshen mako. Haka kuma an zaɓe ka a matsayin mai lura da daidaiton tafiyar da kotun ma'aikata ta ƙasa. Don haka sai ka shirya, ayyukan da ke gabanka ba ƙanana ba ne. Abbas ya gyaɗa kai tare da cewa, "Insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina a kai." Momi ta kaɗa kai tare da cewa, "Aiki ya samu, maza sai a mayar da hankali a yi aiki tuƙuru da gaskiya da kuma amana." Abbas ya ce, "Momi, dama ai ban yi sha'awar yin wannan aiki saboda kuɗi ba ko kuma don abin duniya ko kuma don wani abu daban. Na yi hakan ne kawai saboda matsaloli da wasu suke fuskanta. Zan yi aikin nan don Allah, saboda sau da yawa mai gaskiya kan zama mara gaskiya, mara gaskiya kuma ya zama shine mai gaskiya saboda kuɗi. Akan ɗaure wanda bai cancanci ɗauri ba saboda ba shi da masu tsaya masa ko ba shi da kuɗi. Haka kuma a wasu lokutan akan saki wadda bai kamata a sake shi ba, shi ya cancanci ɗauri, saboda kawai yana da kuɗi da dama game da wasu abubuwa da dama, wasu ƙwararrun lauyoyi da za su kare su, wanda ba haka ya kamata a tafiyar da shari'an ba." Dadi ya kaɗa kai tare da cewa, "Na daɗe da fahimtar manufarka, my son. Aha, akwai mota ta zamani wacce aka yi ta musamman saboda mutane masu tafiya daga wani wuri zuwa wani wuri nan da nan. Takan yi tafiyar awanni masu yawa cikin ƙanƙanin lokaci. Na sa an kawo maka ita daga ƙasar Japan saboda yawan zirga-zirgar da za ka fara yi." Cikin risinawa Abbas ya ce, "Ina matuƙar godiya, Dadi, Allah ya ƙara arziki da wadata." "Amin," Dadi ya amsa da shi. Safiya da ke zaune can gefe guda ta ce, "Yaya, duk ranar da za ka fara shiga kotu za mu je tare da kai, saboda ina so na ganka a cikin kayan lauyoyin nan kana zuba surutu, duk da dai dama na san aikinka ne." Suka yi dariya. Dadi ya ce, "Ka shirya kuma jibi Asabar kenan za ku je can ƙauye kai da ‘yar uwarka ku gaida mutanen can, musamman kakarku, don kai wajen shekararta 4 kenan bata ganka ba. Sai ka sanar musu da batun aurenka da kanka." Cikin rashin fahimta ya ɗago kai tare da cewa, "Aurena kuma, Dadi?" Haɗe da ɗaga kai Dadi ya ce, "Eh, aurenka da Zahara tsohon alkawari ne tun da daɗewa, ku ne dai ba ku sani ba." "Wai Zahara ta gidan nan, Dadi?" Bakinsa na rawa ya tambaya. "Ƙwarai kuwa ita," Momi ta faɗi haka cikin isa da gadara. A hankali fuskar Abbas ta fara sauyawa daga walwalar da take ciki, nan da nan kuma ta sauya zuwa wani salo, idanunsa suka zaro waje. Ya tambayi kansa, ya dubi fiskokin duk waɗanda ke zaune a falon game da Zahara da ke isowa falon a daidai yanzu. Jin abin da aka faɗa ya sa ta ji kamar an yi mata albishir da aljanna. Yau dai Allah ya kawo ranar da burinta zai cika. Abbas kuwa juyowa ya yi tare da ficewa. "Amma ni gaskiya babu wani abu na soyayya tsakanina da Zahara, domin ni ina da wadda nake so, amma ba Zahara ba." Babban magana. Zuciyar Zahara ta buga da ƙarfi kamar za ta fito waje, lokaci guda kuwa jikinta ya mata wani irin yar. To fa, kamar dai yadda jikinta ya yi mata yar zuciyarta ta buga, haka ne ma kazalika nawa ya buga. Don haka zan je hutun rabin lokaci, sai mun haɗu a littafi na biyu don jin yadda za ta kasance a cikin littafi na biyu mai taken Zafin So. Shin yaya lamarin zai kasance? Abbas ɗin zai auri Zahara? To in ya auri Zahara, ina makomar soyayyarsa da Maryama? Lallai kuwa, to waye a cikinsu zai ji zafin so ɗin nan?